Damfara baran 'yan sanda, baleri ba guda da guda ba, duna kai baran turawa zaki ba fasawa.
Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, sai dai wannan ruwan ya yi sharkaf da wani ɗan dambe da ake kira Bahagon 'Yan Sanda, wanda yake buga dambe a ɓangaren Jamus, wato Arewa kenan. Sakamakon wani bidiyo da ya inda ya saka a shafinsa na YouTube, inda ya kira shugabannin dambe da azzalumai. Wannan bidiyo bai wa shugabannin damben daɗi ba. Aminu Kaura Goje, mai gidan damben jihar Legas, shine shugaban ƙungiyoyin dambe na Najeriya, kuma ya fidda martani akan wannan bidiyo na Bahagon 'Yan Sanda, inda suka ce ba za su lamunci irin wannan rashin tarbiyya ga ɗan dambe ba. Hakan yasa suka dakatar da Bahagon 'Yan Sanda da buga dambe a dukkan gidajen dambe na Najeriya har na tsawon wata 6. Ga jawabin Aminu Kaura Goje da dakatar da Bahagon 'Yan Sanda daga buga dambe a tarayyar Najeriya har na tsawon wata 6.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma wannan gida sallama irin ta addinin Musulunci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da farko sunana Aminu Goje, Jarman Kuceri Baradan Kuncin Kalgo, National Chairman na damben gargajiya na ƙasa, ƙauren jihar Yamma. Ina magana ne a cikin wannan gida mai albarka dangane da martanin da Bahagon 'Yan Sanda ya tura mana mu matsayinmu na ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa. Ya ce mu azalumai ne, ba mu san kuma zaluncin da muka yi mashi baccin babu babban azalumin da ya wuce shi. Na farko dai, Bahagon Ɗan Sanda, muna ana tura maka kuɗi, ƙungiyoyi suna tura maka kuɗi, ko kana karɓar kuɗin ƙungiyoyi, kuna shirya jinga da su, ba ka tsayawa a gama ka gudu ka ba su guri. An yi haka da kai ba ɗaya ba biyu ba. Baka taɓa zuwa gidana ba, so ɗaya ka taɓa zuwa gidana, kuma da ka je gidana muka yi jinga da kai, na biya ka, ka gama, kuma ne maka ajo. Ko da aka yi maka ajo ba kai sallama da kowa ba, ko godiya ba kai wa mutanen da suka yi maka ajo ba, sai ka ce ajiya ka ba su. Duk wani ɗan damben da aka yi ma ajo, washe gari yana fitowa ya sallama, ya mutanen shi, ya ma mutanen shi godiya wanda suka yi mai wannan kyauta alheri, amma ban da kai, saboda baka san arziki ba. Yanzu kuma ni na je Maraban Nyanya, gidan Ɓamɓarewa, ciyaman na Nasarawa State, na same ka. Abin da ya kai ni daban, ni ba na je ɗaukar ka bane ba. Ni abin da ya kai ni daban, harkokin da suka kai ni daban. Na same ka, ka nuna cewa kana son zuwa gidana, na ce ba matsala, ana maka ajo. Na yi maka liƙi na 50,000 rafa gaban ciyaman Ɓamɓarewa, shi da kanshi yake faɗa ma, yake shaida ma duniya. Bayan wannan na je gidan gala, na liƙa maka naira 30,000, 80,000 kenan. Ba sa cikin lissahi, don a wannan lokacin ba mu yi lissahi da kai ba. Sai daga baya ka nuna min cewa za ka je, na ce to in za ka tai mu je, wani lokaci za ka iya kaiwa a gidana? Ka ce mun sati 2, na ce ba ni buƙatar sati 2, in ka yarda da sati 4 na amince. Muka shirya da kai sati 4, muka je tun nan na baka rabin kuɗi, muka je da sati guda na baka rabin kuɗi. Ka yi sati 2, aka ce min ga ka canza mota za ka gudu. Na tura yara aka je aka kamo ka, aka zo aka aje ka. Tun daga ranar da aka aje ka, aka kamo ka, ake gadin ka. Duk inda ka motsa za ka ga katti da gariyoyi suna kiwon ka. Baka isa ka ni ka ci min kuɗi ba, wallahi ka wuce. Ƙarya kake, ba ayyuka ba ko ba ka ba. Ba na cin hakinka, baka isa kuma ka ci hakina ba. Ka yi min wata guda, na biya ka, na baka kuma kyautar naira 50,000. Ka ce kana buƙatar ajo, na ce ka ƙara sati 2 a yi maka ajo in kana buƙata, saboda wannan ka yi min na jinga da muka yi da kai ne, amma in kana buƙata.